Wannan bidiyon shine gamayyar ƙarashin bidiyon da muke na tambayoyinmu akan Pi Network da kuma Sidra. Kai tsaye bari mu fara da tambayar Ibrahim Abubakar, inda yake cewa, "Salam, barka da warhaka. Da Allah, menene matsalar Sidra? Zan yi login a cikinsa ya ƙi yayi. Wallahi kuma ina da Sidra da yawa, ya kai 750. Na yi KYC, an yi verify, to ba na son na rasa account ɗina ne, ya zan yi ne?" Amsa. Akwai lokacin da yake misali yake zama general issue ne wanda abin ya shafi kowane Sidranians. Naka irin wannan lokacin, in abin ya zama general issue ne, to mutum ba shi da wani abu da zai iya yi. Kun gane? Dole mutum har sai ya jira lokacin da Sidra din suka dawo daga maintenance. Kaki na wani abu ne zamu iya cewa is beyond user control. Idan kuma sai ya zamana ba general issue ba ne, to a nan bangaren abin da za ka yi shine ka gwada yin login da wani method, ta hanya ta daban. Tunda muna da mabambanta method da zaka iya login account ɗinka na Sidra. Maybe using continue with Google, ko ka sanya email ɗinka da password kai continue da sauransu. To sai in ka misali ta continue with Google ne ya ƙi maka, to sai ka sauya ɗaya hanyoyin, kun gane? Ni ban ma san me ya faru da Pi nawa ba. An yi approve na KYC na, daga baya kuma sai ya koma tentative approve. M Sardauna ne ya yi wannan tambayar. Amsar tambayar ka shine wannan: ko kaɗan karka damu da wannan, domin duk wanda KYC nashi ya koma matakin tentative approval, to yawanci Pi Network suna buƙatar za a sake maka liveness video ne. Kusan shine ma dalilin. Kawai ana so za a ƙara maka liveness video sakamakon maybe suna so su ƙara tabbatar da yaƙinantar da account ɗin naka ne ko a'a. Idan kana mining misali yau da gobe, to zaka ga pop-up an tura maka saƙon za a yi maka bidiyo irin na wanda muke yi a wajen KYC kenan. To kana ganin wannan pop-up message ɗin, ko da ya zama a lokacin misali da daddare kake, kar ka ce mutum za ka yi cancel ɗin wannan pop-up ɗin, ka ce wai bayan za ka yi, a'a. Ka samu guri mai haske mai kyau wanda zai fitar da background, kai abin da suka ce maka kai. Yawanci mutum da zarar mutum ya yi wannan, to shikenan, KYC nashi zai sauka daga tentative ya dawo fully verified insha Allah. Idan ma ba hakan ba, to kai ta ɓangaren ka ka tabbatar cewa phone number ɗinka da email ɗinka da duka abin da ya kamata ta ɓangaren profile ɗinka duka sun zama verified. Ko kuma ka tafi koma ɓangaren mainnet checklist naka, ya zama na ka kammala komai a cikinsa yadda ya kamata kuma daidai da yadda ake yin sa. Kusan yadda ake wannan cike-ciken abubuwan da menene da menene, duk bidiyo ya gabata a baya mun yi shi a nunayyar yadda za a yi duka wannan abubuwan. Za ka verify na phone number, email address ɗinka, bla bla bla, duka a Pi Network. Assalam, ranka shi daɗe, barka da warhaka. Na yi create new Pi Network wallet, amma ko na je in tura mai coin a ciki sai su ce ba a yi mata KYC ba. Ina zargin wani ya san passphrase nawa, shi yasa na yi create new wallet domin in tura zuwa wannan new wallet ɗin. To, amsa wannan tambayar ka ko kuma mafita bisa ga issue ɗinka shine, bisa tsarin Pi Core Team, a tsarin su suna so ne ya zama verified mutane ne akan blockchain na Pi. Don haka sam baya yiwuwa a tura Pi Network coin a wallet ɗin da ba a yi mata KYC ba. Ba zai yiwu ba. Naka ƙari akan wannan ma, ko da kuwa mutum misali ya zama verified a KYC nashi, to dole kuma sai an yi maka migration. Shi ma again, ko da an maka migration, to dole sai bayan cikar pending period sun ƙare, wato kwanaki 14 da shigowar Pi zuwa wallet ɗinka. To a wannan gaban ne kaɗai wallet ɗinka za ta zama za ta iya karɓa da kuma fitar da Pi coins. Kafin wannan lokaci kuma ba za ta iya wannan aikin ba. Sai dai kawai ta iya karɓar testnet Pi ne. Wannan kun ga Pi ne ba na gangan. Wannan ne ya sanya lokacin da kai amfani da sabuwar wallet, lokacin kai da ka buɗe ka ce za ka tura mata Pi a ciki, lokacin shi yasa aka ce maka ba zai ba. Haka la'akari da cewar kai yanzu ka ce kana tsoron wani ya san passphrase ɗinka ne, shi yasa kake ƙoƙarin kwashe Pi ɗinka zuwa wata wallet ɗin domin tsaro. Shin sai mu ce to menene mafita a nan ɓangaren ka? Amsa. A nan shine ko dai ka samu wani wanda ka aminta da amincinsa, wanda yake da wallet take active, Pi an riga an taɓa tura mai a ciki. To sai ka tura masa Pi ɗin naka a wallet nashi, sai ya ajiye maka. Ko kuma in baka da irin wannan amintaccen kawai, to sai ka ɗau Pi ɗinka sai ka tura zuwa centralized exchange irin su Bybit, MEXC da sauransu. Ban sani ba ko dai akwai wata mafita game da wannan ɗin. In akwai wata mafita, 'yan uwa za su iya sanar da shi mai wannan matsala a comment section na wannan bidiyo. Sai mai tambaya ta gaba, Isiyaku Abdulsalam, yake tambayar akan muga. Ok, to anan idan mutum ya mallaki passphrase naka, mafita ta gaggawa shine ka kwashe Pi ɗinka zuwa wani wajen na daban.
Kamar dai yadda muka kammala bayani yanzu nan. Sai Ibrahim yake tambayar cewa yaushe Pi Network za su sake second migration? Amsa tambayar ka shine, ni ko kai ko wasu daban can, idan har ka cire su ko team ɗin da suka tsara abin da kansu, to anan zaka ce Allahu a'lam bi zalika. Ba wanda zai ce maka ga zahirin ranar da za a yi second migration. Kenan a taƙaice babu wanda ya san amsar wannan tambayar. Sai Anas Yakubu yake tambayar, dan Allah menene makomar Ice Network? Mun ga an cire shi daga exchange. Amsa: kafin mu ce komai a wannan, za mu yi amfani da wannan damar wajen neman afuwar 'yan uwa bisa wannan lamarin. Kamar yadda haƙƙi ne a kanmu ya zama mun zo da 'yan uwa tun a lokacin abin da yake faruwa, mu zo mu sanar da su, su san halin da ake ciki, sannan su fahimci me ya kamata su yi a kan lamarin. Amma sakamakon a lokacin san babu wata faraga ta lokaci da za mu iya gabatar da wannan, wannan ya haddasa abin ya saraya lokacin kuma mun zo da bayanin ba. Sai da Malam Anas Yakubu yake tambaya, don haka ta dalilin hakan insha Allah za mu zo da bidiyo ƙwallo ɗaya akan batun baki ɗaya nan ba jimawa. Sakamakon project na ICE yana daga cikin project ɗin da tamu muke zuwa da update a kansa. Sai ɗan Hausa yake tambayar, assalam, ina gaisuwa, tambaya ta shine akan wanda misali aka yi wa migration sai kuma an yi scamming ɗin passphrase ɗinsa, ya zai yi? Amsa: kai ma amsar ka ɗaya ce da ta ɗazu da aka amsa. Mafita baya wuce ka cire Pi ɗin naka daga wallet ɗinka zuwa wani wajen. To abin tambaya, wani zai tambaya ya ce, shin idan an zo second migration mutum ya zai yi? Sai su turo masa a wannan wallet ɗin? In kuma mutum yana da mallakinta sai ya kwashe? Amsa wannan tambayar, gaskiya muna tunanin kafin lokacin second migration ya yi, Pi za su ba da damar musanya passphrase ɗin da mutum ya miƙa lokacin da aka yi masa migration na farko. Muna tsammanin za su ba da dama a sauya insha Allah. Amma dole dai sai mun jira zuwa lokacin za mu ga me zai faru. Muna godiya, na yi tambaya ba ku samu amsawa ba. Don Allah ina da tambaya cewa idan mutum yana da dual app na Pi, shin hakan zai iya jayo mai matsala na migration ko kuwa babu matsala? Muna godiya. Amsar tambayar ka anan shine, ni da kai da sauran 'yan uwa mun kwana da sanin cewa Pi Network tana faɗa da Pioneers ɗin da suke 'yan handama. Matsayin mutum ɗaya ya ce zai mallaki account sama da ƙwara biyu shi kaɗai, gaskiya suna faɗa da wannan. Sannan mun fi kowa sanin cewa Pi Network suna da ƙarfin ƙwarewa ta ɓangaren fasahar da za su iya shinshinar duk wani abu na wayo da Pioneers za su don su samu su mallaki Pi account sama da ɗaya kuma a ce sun sha da shi. Yawanci Pi a wannan ɓangaren ba sa fallasa ainihin hanyoyin da suke bi su gano mutum yana da account sama da ɗaya ko kuwa a'a, ba sa faɗin wannan kan ma mutum ya gano lagonsu. To don haka again mun sani kuma idan har mu Pioneers mun san da dual app wajen cloning account a cikinsa, ko kaɗan kar mu kokwanton cewa Pi ba za su samar da hanyar da za su iya detecting wannan ba. Idan kuwa za su yi, to tabbas za su ɗauki mataki mai tsauri kuwa akan lamarin. Kai amfani da dual app wajen mining Pi, cloning kenan, kai tsaye suna hana mutum ma ba shi slot na KYC. Wannan abu ne wanda ya shafi mutane da dama a baya da suka aikata wannan, a aikace an gani kuma ya faru a kansu. Wasu mata sanadin wannan har yanzu ba su sami KYC ba. Idan kuwa haka ne, abin da ya fi shine magana da ake cewa kar a yi maganin kar a yi kar a soma. Tabbas mutum zai iya dual app, Allah sa Allah taimake ka ka sha, amma wane yake da tabbas, wani tabbas kake da shi zaka sha din? Babu. A taƙaice dai kawai dai abin da ya fi kawai haƙura da dual app ɗin kamar zai fi. In ma ka matsa zaka yi account biyu ne, ya zamana a wayoyi ne guda biyu. A nan waya kana da wani, ɗaya wayan kana da shi. A musulunce ma wasu lokacin da muka yi bidiyon mu na baya mun yi doguwar tattaunawa akan batun dual app, wanda a bidiyon muka yi maganar tunanin a musulunce ma wannan zai iya zama kamar abu ne wanda addini ba zai karɓe shi ba. Sai dai kuma misali domin wani dalilin wani abu da mutum zai yi na ɗan lokaci a account ɗinka, za ka iya ɗora account ɗin na Pi a wayan naka, bayan ka gama sai ka sauke shi. Ina tsammanin wannan ba zai zama issue ba, wallahu a'lam. Abubakar yake tambayar, amma me yasa KYC na Pi baya tafiya ne? Idan ka gama cike komai da komai sai ƙarshen yayi ta rolling, yayi ta rolling. Amsa: duk wanda ya haɗu da makamancin wannan matsala ta irin Abakar, to zai iya aikata abubuwa kamar: na farko, kai wa Pi browser naka clear storage data gaba ɗaya ko kuma kai clear cache. Idan bai ba, abu na biyu sai kai updating ita Pi browser ɗin a Play Store. Idan duka waɗannan yake aiki, to ka gwada submitting ɗin KYC ɗinka a lokutan da babu cunkoso akan intanet, kamar misali a can dare ko wajejen sallah asuba haka. Idan kuma duka ya ƙi aiki, duka waɗannan abubuwan, to hakan zai iya zama abin ya zama cewa daga laifin wayanka ne.
Idan ka daga laifin wayanka ne, a nan kana buƙatar ka nemi wata waya ta daban, ta abokinka ne, ta ɗan uwanka ne, ko ta waye naka, kai login account naka akan wayan nashi. Bayan ka sauke nashi kenan, insha Allahu in ka gwada KYC ɗin ta ɓangaren nan zai yi. Wannan dai shine a taƙaice. Da Ala bin Usman, ina da tambaya a cewa abokina ne manta password nasa kuma Gmail nasa ya ɓata. Mun yi forget kuma muna ta tura sako a Gmail nasa. Akwai wani hanya ne wanda za a tura nan sani? Allah ya ƙara basira. To gaskiya ban gama fahimtar tambayar ka ba. Domin kai mana ƙarin bayani, za ka yi mana magana ta lambar WhatsApp 0708989691. Sannan za ku yi amfani da wannan lambar namu na WhatsApp shi ma, wanda suke so za su shiga group namu na WhatsApp da za mu buɗe a farkon watan Ramadan, wanda zai shafi iya Sidranians da Pioneers ne da kuma issue ɗin da ya shafe su. Sakamakon nazari da muka yi mai zurfi, muka ga dacewar buɗe group ɗin zai fi mana, tunda muka kafa channel ɗinmu tun 2022 kawo yanzu ba mu taɓa buɗe group na Pi da Sidra wanda muke tuntuɓar bibiyar lamarin 'yan uwa ba, sai a yanzu da muka la'akari da wasu dalilai muka ga ya dace a buɗe ɗin. Amma kuma sakamakon gujewa abubuwan da muka guje na ƙin buɗe account ɗin na farko, shi sa muka yi tunanin zuwa da amfani da wasu filter da za mu filtering ɗin wanda ya kamata su kasance a group ɗin. A taƙaice dai mune kuwa fatan alkhairi da farin cikin kasance ku tare da mu a wannan channel Bin Usman TV.